Hakika wato wannan abin da al'ummar Najeriya suke fuskanta al'umma ce muhimmiya sosai. Abu wanda ya shafi jama'a baki ɗaya. Abu ne wanda yake shine zai zo ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shine zai tabbatar da abin da ya danganci gyara tattalin arziki da rayuwar jama'a ga baki ɗaya. Addini ma ba zai yiwu ba sai an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ingancin tattalin arziki. Saboda haka abu ne wanda yake mai muhimmancin gaske ƙwarai da gaske. Kuma mun ga yanda wato shekarun baya, musamman shekara ta 2015, aka yi ta wato hasashen cewa ai a lokacin ne ma ake ganin Najeriya za ta tarwatse, ya zamanto an rarrabu.
Subhanallah, Na'am.
To duk lokacin da za a yi irin wannan zaɓe, gaskiya ana cikin tsaka mai wuya a kowace ƙasa ce ta duniya. To musamman kuma ƙasa kamar Najeriya, wanda an shiga cikin yanayi wato na tashin hankali da taɓarɓarewar tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki mai tsanani.
Na'am. Na'am.
Don haka ga kuma wato abubuwa waɗanda suke na irin satar fetur ɗin nan da abin da ya da shigar waɗansu ƙasashe a cikin abin, wanda sun tsaya suna dako, suna da mummunan nufi ga ƙasar. Saboda haka haɗari ne na cikin gida da na waje da yake kewaye da ƙasar.
Na'am.
To a gaskiya a cikin irin wannan, a matsayinmu na musulmi, ba abin da ya wajaba a kanmu illa mu dukufa a cikin addu'a a cikin waɗannan lokuta waɗanda suka yi mana saura.
Na'am.
Saboda a dukkan abin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya, musamman za Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana mayar da al'amarin ya zuwa ga Allah.
Na'am.
An umarce shi sallallahu alaihi wasallam ya rinka nema ma muminai maza da muminai mata gafara.
Na'am.
Yana yin idan aka samu fari da ɗaukewar ruwa da kafewar ruwa, ana irin yana ya sunnata mana yin addu'ar istisqa, neman shayar da fari, neman sha da fari.
Na'am. Na'am.
Duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya nuna kan cewa abu wanda ya shafi al'umma gabaki ɗaya ba a wasa da shi. Dalilin haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana ma qunut na lokacin nawazil, wato abu wanda yake zo ya samu al'umma.
Na'am.
Na haka abin da yake wajibi shine mu tashi tsaye akan addu'a ɗaiɗaikunmu da kuma taronmu.
Na'am.
Ɗaiɗaikunmu kowa ya rinka yi kamar yadda aka ruwaito magabata suna yi, kamar irin su Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa ina da addu'a mustajaba guda ɗaya zan sa ta ga shugaban ga shugaba ne.
Ya Allah, ya Ya Allah, ya Allah.
Ga Ma'ruful Karhi yana addu'a kullum cewa Allah ka yi rahama ga al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kyautata sha'aninta, Allah ka wato Allah ka yaye mata kunci da take ciki. To kaga wannan a bisa ɗaiɗaiku kenan. Ma'ana wato idan shi Imam Ahmad zai ce in yana da fatan addu'a mustajaba, kaga ya nuna cewa kenan lokutan da ake ƙaunar samun amsawar addu'a lokacin ya kamata ya wajaba musulmi a tsayin a wato a matsayinsa na musulmi na gari ya dukufa akan yi ma ƙasa addu'a.
Na'am. Na'am.
A kamar lokacin in ya azumi na nafila, in ya saba yana azumin Litinin da Alhamis ne ko ayyamul bid, 13, 14, 15, yayin da yake buɗe baki ya yi addu'a. In yana halin tafiya ne, addu'a matafi karɓaɓɓa ce. Tsakanin kiran sallah da ikama addu'a su karɓaɓɓa ce. Allah ya su masa muwafaka ya tashi ya qiyamul layl a cikin sujadarsa lokacin suhur ya kama yi bayan sallolin farilla.
Na'am.
To sannan kuma a limamai su jagoranci mutane ana yin kunuti na nawazil, Ana yin kunuti kan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ingantaccen shugabanci.
Na'am. Amin.
Haka zalika yana daga cikin abin da malamai suke kira kan a yi shi lokacin neman roƙon ruwa, kan a yi azumi na musamman ko kuma a yawaita sadaka ta musamman da yawaita istighfari da raddul mazalim, wanda mutum ya yi cuta, ya danna kuɗaɗen marayu, ya yanke zumunci, duk a tuba zuwa ga Allah.
Na'am.
Saboda wannan duk su ne sabubban saukan rahama da karama daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
To kuma a sami ingantaccen mulki, wato saukar rahamar Allah ce, tunda kamar yadda malamanmu suke faɗa na musulunci suna cewa as-sultan zillullahi fil ard, shi shugaba wato inuwar Allah ce a bayan ƙasa. Saboda haka a samu shugaba wato na kirki inuwar Allah ce a bayan ƙasa. Muna da 'yan takara da suka fito, Allah shine mafi sanin wanda ya fi dacewa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka addu'a cewa Allahumma izzal islam bi habbil umaraini ilaik, Allah ka ba ma musulunci izza da mafi soyuwan Umar guda biyu gare ka.
Na'am.
Yana nufin Umar ibn al-Khattab da Amr ibn Hisham Abu Jahal. Allah ya zaɓi Umar ibn al-Khattab.
Kuma gashi yadda muka ga yadda Allah ya amsa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin abin da Sayyidina Umar yayi. To haka zalika mu ma mu dukufa kan cewa a cikin waɗanda suka fito na takara ɗin nan, Allah ya zaba mana mafi, wato Allah ya danka mulkin ƙasar ga mafi soyuwar bayinsa tsakaninsu. Mu yawaita addu'a, sai ga Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan alƙiblar da za mu fuskanta, wanda kuma in Allah ya danka mulkin ƙasar a hannunsa, za a samu wato a ingancin tattalin arziki, za a samu kwanciyar hankali da tsaro. Amma addu'an nan muhimmiya ce, kuma wato kada mu ɗauki irin abin da yanzu yawan mu ake yi, in aka tattauna sai a ce ai halin ƙasar nan, maganin ƙasar nan sai addu'a. An faɗa kamar wato an ce haza wa salam, wato a rufe maganar. Amma da aka ce sai addu'a nan, ba wani yana nuna kan cewa wanda suka yi wannan magana ko wanda aka hirar da su za su koma su dukufa kan addu'a ba. To kaga ai wajibi shi na ɗauki wannan da itikadi na gaskiya, tunda abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sunnata mana. Kuma mu musulmi waɗanda muke da an karantar da mu abin da annabawa suke yi, addu'ar rahba da ragba. Addu'ar rahba lokacin tsanani kan Allah ya ɗauke shi, da addu'ar ragba lokacin da ake neman sauƙi ya zo daga Allah, da ya wato albarka ta sauka daga Allah. An ce haka annabawa suke, wa yad'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Haka Allah ya yabi annabi, haka Allah ya yabi Annabi Ibrahim da mutanensa, haka Allah ya yabi Annabi Zakariya. To mu da muke da wannan, mu ne muka fi cancanta mu yi irin wannan. Idan hatta lokacin roƙon ruwa, hatta waɗanda ba musulmi ba da suke ƙarƙashin musulunci an ce su fita tare da musulmi, su ma su ware su yi tasu addu'ar, kaga ya nuna kan cewa abu ne wanda ya shafi kowa da kowa a tsaya akan addu'a. To amma babu kamar mu musulmi wanda muke da koyarwar annabawa tare da mu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaggaya mana lokuta da abubuwan da za mu yi domin samun istijabar addu'a. Saboda haka ya kamata mu tashi a ɗaiɗaikunmu da kuma a cikin jama'unmu, a taronmu. An yi taro ne, a majalisi ne na karatu, a makarantun islamiyya ne, makarantun alkur'ani ne, duk wani taro wanda yake za a yi na maza, na manya, na yara, na mata, idan aka yi, a yi addu'a a tare, wanda ana fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu kwanciyar hankali da ingancin rayuwa da ingancin tattalin arziki da shugabanci na gari. To Allah maji roƙo ne, tunda Allah ya ce kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, ubangijinku ba zai damu da ku ba da ba dan addu'a ku ba. To mu riko da wannan, mu tsaya akan addu'a Allah da kuma za mu ga ijaba. Kaga a shekara ta 2015, a hakika gaskiya musulmi sun yi ƙoƙari wajen addu'a kan halin ƙasar nan, kuma an yi aka ce ƙasar za ta tawarwatse, gashi Allah ya mana sutura, ba abin da ya faru, aka samu aka tsallake wannan gaba, aka yi ta farin ciki, masallatai aka yi ta addu'a, a yi farin ciki da godiya ga Allah akan amincin da aka samu wani karewar zaɓe da kuma canzawar mulki daga hukuma da take ƙarƙashin wata jam'iyya zuwa wata hukumar da take wata jam'iyya daban. To irin wannan addu'ar mun riga mun ga irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi mana. To in muka ci gaba da riƙe Allah ɗin, in Allah yadda ba za mu ga wato taɓewa ba. Allah maɗaukakin sarki zai amsa mana addu'an mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa kan mu tashi tsaye wajen roƙonsa kuma ya karɓi addu'o'in namu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.